Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka da Iran, Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 13. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa da suka fito ba da jima, ko da ke wani sabo, wani kuma kusan ya ɗauki awanni, kusan ma wani ya faro daga jiya. Ko da yake akwai batutuwa da dama, to amma yanayin lokaci za mu taƙaice abu uku mai magana akan su kacal game da wannan yaƙi. Abu na farko, rahoto ne da ya fito da ɗumi-ɗumi. Yanzu yanzu ba da jima ba daga lokacin da nake magana. Jaridar Financial Times ta wallafa cewa da Faransa da Italy sun buɗe hanyar tattaunawa tsakaninsu da Iran domin wato fatan samar da tsaro a mashigar Hormuz. Kamar yadda jawaban na wato bayanan na Financial Times suka nuna, wato da Italy ɗin da Faransa ɗin sun fara zama tuni a yanzu da Iran ɗin, domin Iran ɗin ta amince, suna lallashinta, suna lallaɓinta akan ta amince ta bar su su ci gaba da wucewa ta cikin mashigar Hormuz, wato jiragen su riƙa wucewa ta cikin mashigar Hormuz. Wani ya zo a daidai lokacin da Iran ta tsananta wato kai hare-hare akan dukkan wani jirgin ruwa wanda ya katsalandan, ya saba dokarta, ya ce zai wuce ta cikin mashigar Hormuz, wanda hakan dalilin wannan tsaro da Iran ɗin ta samar ya janyo, ko mu ce wannan datse hanya da Iran ta yi ya janyo faɗawar duniya a cikin mawuyancin hali da tsadar man fetur. Ko da yake ita kanta Amurka ba su waɗannan ƙasashe kaɗai ba, ana ganin cewa maganganun da Trump yake ta yi na cewa sun kusan kawo ƙarshen yaƙin, cewa Iran ta kusan miƙa wuya, duka dabaru ne na ita Amurka za ta miƙa wuya ɗin, amma suna bin wata hanya ta faɗi da wani salo na wayo na manyance ta hanyar bin wato ƙawayen Iran irin su Rasha da sauransu, su China, su shawo kan Iran ɗin ta amince da wasu buƙatu na a dakatar da shi wani yaƙin asalin da ita Amurka ɗin ƙarshe za ta nuna kamar Iran ɗin ce ta miƙa wuya. To sai dai Iran ta ƙi ba da kai zuwa yanzu, ta ƙi yadda ta karɓi duk abin da ƙasƙanci ne da zai sa a ce ta miƙa wuya. To fa hakan yana ƙara tabbatuwa idan muka duba yadda waɗannan ƙasashe kamar da Spain tun farko ta yi watsi da wato wannan wato shigarwa Amurka wannan yaƙi, kamar da Spain ɗin ta tabbatar da cewa shigarwa Amurka yaƙi a wannan karon ba mai yiwuwa ba ne. Sun yi haka a baya, sun yi da dama kan misali yaƙin su da Gaddafi sun shigar mata, kuma ƙarshe Amurka da kanta ta ce sun gano kuskure ne aka yi, abin da aka jingina Gaddafi ba haka yake ba. Haka Saddam Hussein aka zo aka ruɗe su. Duk dai waɗannan bayanan wato ƙasar Spain ta kafa hujja da su akan ba za ta shiga cikin wato yaƙin ta da Amurka ba. A cikin group ajiya mu muku wani update na wani rahoto. Na ɗauko ne daga wata takaitacce hira da aka yi da Donald Trump, wadda za a gan shi yana tafiya yana dawowa kamar da ɗabi'arsa ta saba in ana ganawa da shi, yana ba da amsa a tsaitsaye kamar mai jin fitsari. To a irin wannan yanayi wato Donald Trump ɗin ya faɗi yadda wato zama ya ɓaci tsakaninsu da Spain, cewa sun ɓata da Spain ɗin, akwai yiwuwar ma za su yanke alaƙar kasuwanci da ita Spain ɗin, saboda Spain ɗin ta ƙi yin wato ta abin da bai musu daɗi ba, shine kamar marawa irin baya. Ala iyalin mun riga mun yi tsokaci a gurbin tuntuni cewa ainihin wato ƙasar Spain, Iran ta gindaya wani sharaɗi ga dukkan jirgin da zai wuce ta cikin mashigar Hormuz, shine ya rufe ofishin jakadancin Isra'ila, ya kori jakadun Isra'ila da ƙasarsa. Iran ita kuma za ta bar jiragen su wuce lami lafiya. Spain ta miƙa wuya domin rahotanni sun nuna tuni ta ainihin umarci shi jakada na Isra'ila da ɗan matsa da ɗan dakata, an ainihin dakatar da ofishin. To wannan ya nuna wato yanda Spain ɗin take ƙoƙarin ta cire kanta daga faɗa matsalar tattalin arziki ta hanyar zaƙewa a cikin wato barawa Amurka baya a cikin wannan yaƙi. Ita kanta uwar tafiya Amurka mun faɗi cewa tana a matsayi take da aka ƙarshen yaƙin, tana cikin tafka miyagun asarori, domin yanzu rahoto ya riga ya gabata, ko da yake wala Allah ba mu tsokaci akai ba, cewa tuni Trump ya bada umarnin a fito da ɓoye man fetur na ƙasar wanda zai rage tsadar raɗaɗin tsadar man fetur a cikin ƙasar, saboda yadda mai yake ta ƙara hauhawa a cikin ƙasar ta dalilin wannan datsa hanya da wato Iran ta yi musu. To saboda haka ga dukkan alamu ƙarshe dai ita kanta Amurka za ta miƙa wuya. Yanzu dai ga manyan ƙasa ƙawayenta Faransa da ainihin Italy, waɗanda dama can a cikin wannan yaƙi ba su zaƙe kamar sauran ƙasashe ba, zaƙe wasu a yaƙin Ukraine ne. A yaƙin Ukraine da Rasha ne suka fi miƙa wato zaƙewa, kuma su ma sun zaƙe ne a yaƙin wato Rasha da Ukraine Saboda makwabtakar su da ƙasashen ita misali Ukraine ɗin wadda suke makwabta da juna, suna kallon wato kwato Ukraine da kuɓutar da ita daga Rasha zai takaita burin Rasha na ci gaba da mamayar ƙasashen su. Ala halin wasu suna marawa Ukraine baya ne kamar da kuke gani domin tsaro ga ƙasashen su. To amma a tsakanin Iran da Amurka, ko da akwai manufofinsu na siyasa, sai dai Amurka ita ce tafi matsawa saboda muradin wato haramtacciyar ƙasar Isra'ila. To yan masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine halin da ake ciki tsakanin Faransa, Italy da Iran, wanda rahotanni ke cewa ana cikin tattauna. Za mu jira mu ga me zai biyo baya. Ba shakka abin da zai biyo baya din zai ƙara tunzura Trump, kamar da yawa wato Spain barazana, so fa zai dawo kan Faransa da Italy cewa su ma za su yanke hulɗar kasuwanci da su. Da haka wannan yaƙi ya nuna cewa zai wa Amurka ɓanna sama da ɓannar da ya mata a lokacin yaƙin Gaza. Wancan lokacin da ake kashe mutane ɗaruruwa, tun a lokacin ya kamata a ce sun yi wannan hoɓɓasa ɗin, ko da Amurka za ta yanke hulɗa da su. Na'am, sun wasu daga cikinsu sun yi, kamar ita Faransa ɗin, kamar Birtaniya, a taƙaice abin da za su iya ne kamar yunƙurin amincewa da ƙasar Falasɗinu. To amma ba shine abin da ya fi muhimmanci ba, shine wato yin abin da zai dakatar da Amurka daga abin da take. To amma yanzu tun da ya biyo ta kan kasuwar buƙatar su, shine tattalin arzikin ƙasar su, suna iya saɓawa Amurka su dakatar da jakadunta a cikin ƙasar ko su takaita ayyukansu a cikin ƙasar, cikin abin da zai zame wa Iran matsala, wanda za su yi hakan ne domin ba da tsaro ga tattalin arzikinsu don kada ya faɗa matsala. Da haka duka wannan lissafi ya nuna cewa Iran ita ke riƙe da akalar wannan yaƙi, kuma Iran ita ke riƙe da linzamin duniya a cikin wato mashigar Hormuz. Sai an ji maganar ta za a zauna lafiya. In an ƙi yadda, to ciki magayi, ba jiki magayi ba, ciki magayi, domin tsadar rayuwa za ta sa wato ƙasashen su faɗa cikin yunwa da matsanancin yanayi. To yan masu kallo, Allah muku rahama, ku duba wannan salon na energy warfare da wannan salon na economic war yake tasiri, shine yaƙi na tattalin arziki ko yaƙi na man fetur yake da matuƙar tasiri, wato harbin tsaka yake da matuƙar tasiri wajen tankwasa wasu ƙasashe su biyayya waɗanda a da suke masu taurin kai. Wanda idan har wannan matakin da Iran ta ɗauka ya tasiri, ya kake gani da ƙasashen Gabas ta Tsakiya sun haɗe kai ta wannan fuska ɗin, su yanke kowace irin alaƙa da ta cinikayya da sauran wato ƙasashen da ke kisan kiyashi ga Falasɗina, kuna ganin zai ci gaba? Za su iya haɗe kai su ce ba sa son zaman Isra'ila a cikinsu. Da wannan salon kaɗai Turawan da kansu za su matsu zuwa ga tashin Isra'ila daga wannan yanki. To amma su suka sayar da yankin su, yankin su ya faɗa matsala saboda kwaɗayi da neman shiga a wajen Turawa da kuma rabuwar kai a tsakaninsu. Domin mun riga mun faɗi dalilin da ya sa waɗannan ƙasashen suke alaƙa da Turawa shine rashin yarda da junansu. Amerika, Saudiya na tsoron Iran, Iran na tsoron Saudiya. Saudiya ta ruga ta kama Amerika, Iran ta ruga ta kama Rasha. Kowanne yana ganin in bai riƙe wata babbar ƙasa ba, ɗaya ƙasa za ta far masa. Duka waɗannan ƙasashen akan wannan yanayin suke. Kamar yadda a tsakaninsu ma a kowace cikin matsalar cikin gida, tsoron wato matsalar cikin gida ta sa suna riƙe Turawa. Misali, in ka ɗauko Saudiya, masarautar Ali Saud suna fuskantar fargabar yin juyin mulki na cikin gida, suna jin tsoron wasu Saudiyun za su iya musu juyin mulki. To ta ina suke samun tsaro? Suna ganin ba za su iya ba kansu tsaro daga hakan ba sai sun yi alaka da Amerika, domin Amerika ta ba su manyan na'urorin tsaro waɗanda in ba ta ba su za su iya samar da su da kansu ba, ta taimaka musu da bayanai na leƙen asiri domin wato kare kansu daga farmakin Iran da mamayar ƙasashen da za su iya tunanin su zo su ƙwace harami daga hannunsu. Haka zalika su ba su tsaro daga 'yan juyin mulki na cikin gida. Wannan yana cikin dalilai. Kaga kenan rashin haɗin kai shine jefa wannan yanki a cikin halin da yake ciki. Makullin, ko mu ce mabuɗi na korar Isra'ila a hannunsu yake, mabuɗi na wato jefa maƙiyansu a cikin matsala don su su samu tsira a hannunsu yake, amma san duniya ya hana su su yi. Da haka duk wani ƙarfi da ake jinginawa Amerika a ce kaza, Isra'ila kaza, duka fa na tattalin arziki ne, kuma waɗannan ƙasashen su ne tushen arzikin nasu. Idan sun so sun yi abin da ya dace, waɗannan halittun sai sun zama kamar almajirai a hannunsu. Allahul musta'an. To amma sai dai a daidai wannan lokacin da ake ƙoƙarin samun daidaito tsakanin Iran da Faransa da Italy game da mashigar Hormuz, sai ga wani rahoto ya fito ba da jimawa ba, shi ma bai ɗauki lokaci ba, ya ɗauki 'yan awanni, ina ji daga ɗan jiya jiya ne zuwa yanzu, cewa an harba jirgi maras matuƙi samfurin Shahid a kan sansanin soji a Iraki a yankin Kurdawa, kuma harin ya ratsa da sojan Faransa.
Wanda wannan hari ya yi sanadiyar mutuwar shi wannan soja na Faransa wanda ake kira da suna wato Arnaud Frion, in na karanta sosai, Arnaud Frion, idan har na karanta sunansa daidai. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, wannan shine soja na Faransa wanda har da wannan hari ya ritsa da shi. Abu ne sananne cewa sojojin Faransa na haɗin gwiwa suna nan a cikin Iraki, wanda suke haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin Iraki da Faransa ɗin da ma wasu ƙasashe domin yaƙi da 'yan ta'addar ISIS waɗanda ake kira da Daesh. Sai da irin wannan yanayi da zaman doya da manja ya yi tsamari tsakanin Amurka, Isra'ila da Iran, kuma Iran ɗin ta lashe takobin kai har-hare a kan dukkan wani sansanoni na Amurka da ke Gabas ta Tsakiya. Ba shakka kai wannan hari yana nuni da yanda Iran ɗin bata duba wato alaƙar Faransa da ita Iraki ba, babu ruwanta da wannan. Kawai abin da ta duba shine alaƙar sojojin Faransa da Isra'ila. Tana da masaniya cewa duka waɗannan ƙasashe da ake shigo da sojojin Turai da nufin alaƙar tsaro, ƙarya ne, ba tsaron ake so a samar ba, a'a, kawai manufarsu shine kare Isra'ila da sama mata gindin zama a Gabas ta Tsakiya. Yana daga muhimman abubuwa da suka shafi wannan yaƙin waɗanda suka ɗauki hankali shine kutsen da aka yi a cikin wato na'urorin kamfanin ƙera kayayyaki na Amurka. Daidai da bayanan na jaridar New York Times, wata ƙungiyar 'yan kutse masu yin kutse ta yanar gizo sun tabbatar da cewa suke da alhakin yin wannan kutse a cikin wannan kamfani na Amurka a matsayin martani game da kai harin da aka yi a wata makaranta a Iran wacce ta sanadiyar mutuwar yara da dama. To yan masu kallo, Allah muku rahama, yin kutse a cikin wannan kamfani na Amurka wanda da farko za a duba shi kamfanin me yake samarwa. A wannan kamfani mai suna Stryker kamfani ne da yake samar da kayayyakin da suka shafi likitanci. Akwai wata manufa mai girma a cikin wato kaiwa wannan kamfani hari a irin wannan lokacin ta hanyar amfani da fasahar wato yanar gizo. Manufar a fili take, shine faɗaɗa wancan salo na energy warfare, shine a shigo da wato ya zamanto warfare ne da ya shafi economic ta kowane fuska, kamar da ya shafi man fetur, suna so ya shafi abin da ya shafi kayayyakin wato tsaro na lafiya. Idan an kai wannan kamfani da ke samar da kayan likitanci farmaki, kenan ana iya kaiwa kamfanoni na magunguna, sai zamanto irin mutanen da ake raunatawa za a yi amfani da wannan salon wajen wato lalata hanyoyin da za a yi musu magani, wanda Iran tana da masaniya ba za ta hana a yi musu magani ba kawai, amma za ta taɓa tattalin arzikin ƙasar ta yadda ƙasar za ta shagaltu wajen gyaran inda aka lalata mata. Wannan duk saƙo ne Iran ɗin take baya wa Amurka cewa tana iya yin komai a cikin wannan yaƙin wanda ake tunanin ba za ta iya yi ba, wanda zai ƙara wato tsura cikin Turawa su nemi a sulhunta a kawo ƙarshen wannan yaƙin tun kafin wankin hula ya kai su dare. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.